Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa. Kashi na 5, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Tunda Aliyu ya fara magana, Hajiya ta yi tsit ta maraice fuska tana kallon shi. Can ganin ba shiru zai yi ba sai daɗa tona ma 'ya'yanta asiri da zai ta yi. Ya sa ta ce, to ka yi haƙuri Aliyu, ban san laifin da ta yi maka ba. Ke kuma Mina, me ya kai ki ki yi wa yayanki fitsara? Me ya sa ba ki jin magana? Mina ta zumburo baki ta ƙi cewa komai. Aliyu ya yi tsaki ya haye sama. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Sai a sannan Mina ta miƙe cikin tsawa ta shiga ƙwala ma Anisa kira. Anisa da ke kicin ta fito da sauri ta durƙushe gabansu ta ce, gata. Dan ubanki ki je ki kwashe duka kayan da kika wanke min ki sake wanke su don ba su fita ba. Haidar ne ya sauko ƙasa cikin tsawa ya ce, ai ba ki isa ba, kamar yadda ban isa na sa kiki ba, to ƙarya kike ki sa wani ya yi. Ya kalli Anisa da ke durƙushe har lokacin gabansu ya ce, ke tashi ki fita daga falon nan, kar kuma ki sake yin wani aiki har ki bar gidan nan yau. Anisa ta kasa tashi daga inda take, ya daka mata tsawa ya ce, na ce ki fita. Ta miƙe a hankali ta bar falon, shi kuma ya haye sama. Cikin kuka Amina ta ce, Momi kina jin sa ko salon shegiyar yarinyar nan ta raina ni. Wallahi sai ta sake wanke min kayana. Hajiya ta ce, ke ki yi haƙuri ki wanke su a washing machine. Ki rufa mana asiri ki rufa ma kanki asiri, idan ba so kike ya zane ki ba yau kin san kaɗan daga aikinsa ne. Tunda ya ce kar ta yi komai yau to ya muka iya. Sumi ke je ki zuba mana abinci a kan dining. Ba na son jaraba Aliyu, ku bar shi kawai. Yau yanda kuka gan shi kar ya ci ubanku a gidan nan. Sumi ta ce, tab wallahi ban iya ba. Ranar dai dole Hajiya ta zuzzuba musu abinci domin har Anisa ta koma gida ba ta yi komai a cikin gidan ba. Yau ya kasance ranar Juma'a ne. Ƙarfe 8:30 Anisa ta isa gidan aikinta. Don ma daurewa kawai ta yi ba ta wani jin daɗi. Jin murya Hajiya a falo da 'ya'yanta ya sa ta kasa shiga ciki, zuciyarta ya dinga bugawa. Ganin daɗa ɓata ma kanta lokaci take yi a tsaye a baranda, ya sa ta yi shahada tana karanto addu'a a zuciyarta ta shiga falon da sallamarta. Hajiya na zaune, Sumi na kwance kan ƙafarta, Mina na goga abu a fuskarta da madubi a hannunta. Shi kuwa Haidar na zaune a kan dining yana rubutu. Firiti tana kusa da shi. Ta durƙusa a sanyaye ta shiga gaida Hajiyar gabanta na faɗuwa. Cikin tsawa ta ce, yanzu kike zuwa min aiki saboda kin raina ni ko? Za ki gane kuranki yau. A raunane ta fara cewa Hajiya ba ta da lafiya. Hajiya ta miƙe tsaye ta yi kanta a fusace kamar mai shirin dukanta ta ce, ba ki da lafiya ne kike gaya ba ki da lafiya? Ina ruwana da rashin lafiyarki ko ni na ɗaura miki? Ganin haka ya sa Haidar ya shigo falon ya nemi waje ya zauna yana kallon momin tasa ya ce, yauwa mun maganar da na ce za mu yi ɗazu. Ya juya yana kallon Anisar da ke hawaye ya ce, ke tashi ki ba mutane waje. Ta kalli Hajiyar da har lokacin ke tsaye a kanta.
Hajiya ta daka mata tsawa, ba kya jin me yake faɗa ne? Za ki tsaya ki zuba mutane manya-manyan idanuwan nan naki kamar mujiya. Mayya kawai. Ta miƙe a sanye ta bar falon ta yi hanyar kicin. Hajiya ta koma ta zauna ta ce, yauwa, ina jin ka ɗana. Wace magana ce za mu yi? Ya ɗan yatsuna fuska ya miƙe tsaye ya ce, ko kuma ma bari ma sai zuwa anjima. Yanzu ina busy ne. Ya koma dining ɗin ya ci gaba da abin da yake. Sumi ta yi tsaki a hankali ta ce, ɗan rainin wayo kawai. Hajiyar ta ce, ke ba ki da kunya ko? Yanzu idan ya ji ki ya doke ki fa. Salon ki zo ki ɓare min baki kamar sifika kina kuka ko? Sumi ta miƙe tana bubbuga ƙafa, ita an mata faɗa. Ta haye sama da shirin zuwa ta yi kuka. Hajiya ta bi ta da sauri tana cewa, la to me abin kuka a nan? Mina ta bi su a baya suna haurawa sama. Haidar ya miƙe ya ba Pretty laptop ɗin shi ta kai ɗaki sannan ta gyara masa ɗakin shi. Tana hayewa sama ya hanyar kicin ya tar da ita tana fere dankali. Ya durƙusa gabanta cike da tausayi ya ce, me ya same ki Anisa? Ta girgiza kai bata ce komai ba. Ya ɗaura hannu a goshinta ya ji zafi ya ce, subhanallah, me yake damunki? Nan ma ta ƙi ce masa komai sai hawayen da take yi. Ya sa mata ido cike da tausayi ya kasa cewa komai. Can ya miƙe tsaye ya ce, ruwan tea kawai za ki dafa musu ban da haka. Ki bar dankalin nan. Ta girgiza masa kai ta ce, zan yi duka. Ya haɗe rai ya ce, umarni nake baki ba zaɓi ba. A hankali ta miƙe tsaye tana kallon shi ya ce, eh. Yana tsaye a kicin ɗin ta yi duk abin da ya ce mata ta jera musu a kan dining. Suna fitowa yin break kuwa duk suka tsaya da mamaki suna kallon ruwan Lipton da biredi sai kayan tea da ta ajiye musu. Da Blue Band a kan tebul ɗin. Babu ƙwai, babu dankali, babu plantain, babu ɗan farfesun. Cikin tsawa Hajiyar ta ce, uban meye wannan nake gani haka a nan? Gaban Anisa da ke tsaye wajen ya dinga bugawa. Ta rasa me za ta ce mata. Haidar yana ji ya sauko daga sama sanye da farar shadda ya ƙaraso dining ya zauna. Ya jawo kofi ya fara zuba ruwan Lipton a ciki ya ɗaga kai da mamaki. Kamar gaske yana kallon su ya ce, ya aka yi mun? Hajiyar da ta buɗe baki har lokacin tana kallon Anisa da ta kasa ɗago kanta ta ce, ka duba abin da shegiyar yarinyar nan ta yi mana yau Haidar. Ya ce, oh, ni na ce ta yi haka don sauri nake yi. Zan fita kuma ina son na karya kafin na fita. Na ga soye-soyen zai ɓata min lokaci. Yau guda dan ba ku ci dankali da ƙwai ba da sauran kayan sai ku tsaya kamar wasu sojoji a nan. Mina cikin fushi ta ce, to yaya mu ina ruwanmu da fitarka, ba sai ka shiga kicin ka haɗo tun ka fito ba. Ka bar ta ta yi mana soye-soyenmu. Don haka fita mu ba za mu ci abin da dole mu ci abin da muka saba ci. Ya mata wani mugun kallo ya ce, eh, ba za ku ci ba. Ki shiga kicin ɗin ki soya mana, ai akwai komai. Ko ke ba mace ba ce ba? Sumi ta fashe da kuka ta ce, wallahi ba zan ci ba kamar wata almajira. Mina ma ta fashe da kuka ta ce, ni ma haka. Suka bar dining ɗin suka haye sama. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Haidar, tunda suna so da baka hana ta yi ba. Sai ta haɗa maka tinka kawai ta yi mana soye-soyenmu. Ya ɗago yana kallon ta ya ce, yanzu ma na ga dai ai bai ɓaci ba mun. Tunda har ni suke gaya maganar banza to wallahi babu abin da za ta soya musu yau a gidan nan. Su shiga kicin ɗin su yi da kansu tunda su mata ne kuma aure za su yi. Firiti ta ja kujera ta zauna ta shiga haɗa tinta. Hajiya ba ta sake ce mishi komai ba ta haye sama tana hararar Anisa. Ya juya a hankali yana kallon Anisan ta juya da sauri ta shige kicin. Bayan kamar minti 30 suna zaune a falo shi da Firiti, Yana nuna mata abu a wayar shi. Hajiya ta sauko ta kalle shi da mamaki ta ce, "A'a, fitar kenan Haidar?" Ya ce, "Ai sai zuwa anjima, na fasa fita yanzu." Hajiya ba ta sake cewa komai ba, ta ja wani dogon tsaki ta koma sama ranta a ɓace. Bayan ta shiga ɗaki, wannan ai wulaƙanci ne Haidar ke musu a gidan nan. Dole ta kira direba ta ba shi saƙo ya je wajen cin abinci ya siyo musu abinci don sun ce ba za su sha tea ba. Ƙarfe 12 duk suka shirya suka bar gidan bayan Hajiya ta gaya mata abin da za ta girka musu kafin su dawo. Su Mina kuma sun tula mata kayan wanki wai ta wanke, idan sun bushe ta goge. Haidar na kallon su har suka bar gidan ba su ce masa komai ba. Firiti dai na gida don ranar ba ta da lakca. Gidan ya rage daga Haidar sai Anisa da Firitin. Haidar ya fita ya same ta bakin famfo tana tara ruwan wanki. Ya ce, "Don me ba za ki wanke su a mashin ba, Anisa?" Ta juyo tana kallon sa a hankali ta ce, "Sun ce ba sa fita a mashin ɗin." Cikin ɓacin rai ya ce, "Sun ci ubansu. Maza kwashe ki je ki zuba musu a mashin ɗin, kar Allah ya sa su fita. Ke baiwarsu ce?" Ta yi shiru tana kallon sa ya ce, "Ba magana nake miki ba, ni fa ba sa'an wasan ki ba ne." Ta ce masa to a sanyaye, shi kuma ya juya ya bar gadin ɗin. Jin Firiti na kwaɗa masa kira yana shiga gidan ya same ta a tsaye tana jiransa. Ya zo ya gyara mata zip. Ya kulle mata yana tambayar ta idan ta fita yaushe za ta dawo. Ta ce, "La, ni fa babu inda za ni yaya. Wani sabon katun na siyo zan kalla yanzu." Ya haɗe rai yana kallon ta ya ce, "Ba kin ce min za ki gidan ƙawarki ba yau?" Ta ɗan taɓa baki ta ce, "Na fasa yaya. Kai da ba ka son ina fita, yaya shi ne yau za ka dinga cewa na fita." Shiru ya yi bai sake ce mata komai ba yana duba wayansa. Anisa ta zo ta wuce sama da kayan wankin. Firiti ta bi ta da kallo ta ce, "Ke a ina za ki wanke kayan?" Anisa ta ce, "A sama." Firiti ta ce, "Ba sun ce miki ba sa son wankin mashin ba? Ko kurma ce ke?" Haidar ya kalli Firiti ya ce, "Ke da Allah kin cika surutu. Je ɗauko mayafinki na ajiye ki inda za ki, nima masallaci zan tafi yanzu." Ta ce, "To yayana," sannan ta haye sama. Shi ma ya haura ya shiga bedroom ɗinsa ya sake shirin Juma'a. Ya fito ya samu Anisa a tsaye kusa da mashin ɗin bayan ta zuba kayan ya ce, "Yauwa ƙanwata, ko ke fa? Ba na son kina yi min musu duk abin da na faɗa miki. Yanzu gaya min inda ke miki ciwo idan zan dawo daga masallaci na siyo miki magani." Ta girgiza masa kai ta ce, "Babu inda ke min ciwo." Ya harare ta ya ce, "Common, ba na son haka ƙanwata, ki gaya min." Da ƙyar ya samu ta ce masa kanta ne yake ciwo. Ya ce to zai siyo mata magani idan yana dawowa. A falo ya tadda Firiti tana jiransa, ya kama hannunta suka fita daga falon ya ɗauko mota a garage sannan suka fice daga gidan. Ya ajiye ta a gidan ƙawarta ya haɗa ta da 5,000 ta ɗauki drop idan za ta dawo anjima. Ƙarfe 2 ya shigo gidan lokacin Anisa na kicin tana musu girki bayan ta gama da wankin. Har wani jiri ne take gani duk da ta ƙagu lokaci ya yi ta wuce gida ta kwanta. Ko za ta samu sauƙin jikinta. Ya jingina jikin ƙofa rungume da hannayensa yana kallonta. Jin ƙamshin turarensa ya sa ta juya da sauri. Ya saka mata murmushi ya ce, "Sannu da aiki." Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Na gode." Sannan ta gaishe da shi ya amsa. Ya ƙaraso cikin kicin ɗin ya tsaya a bayanta ya ce, "Me kike girka mana?" Ta koma gefe da sauri ta ce, "Shinkafa da miyar kaza ce mai sai cream salad." Ya gyaɗa mata kai yana murmushi ya ce, "To zubo min nawa idan kin gama." Ta gyaɗa masa kai ta ci gaba da haɗa salad ɗin yana kallon ta.
Tana gama haɗawa ta shirya masa abincinsa, ya ce ta ajiye masa a kan kafet na tsakiyar falo. Ta yi yanda ya sa ta za ta wuce ya riƙo hannunta ta fuske da sauri ya tsira mata ido. Anisa, ciwon kan ne ya sa miki zafin jiki haka? Don Allah ki gaya min mene ke damunki? Ban yarda kanki ke ciwo ba. Ta rufe hannunta ta ce, ni ma ban sani ba. Kawai dai ba na jin daɗi ne. Ya kamo hannunta ya zaunar da ita gaban abincin, ya zauna yana kallon ta ya ce, zauna mu ci abinci sai na baki magungunan da na kawo miki. Za ta yi magana ya ɗaura yatsansa kan leɓenta yana mata wani irin kallo ya ce, kar ki ce min komai. Ta sunkuyar da kanta da sauri ya zuba abincin ya shiga ci yana bata. A hankali ya ce, an taɓa ce miki kina da kyau Anisa? Ta yi masa shiru ba ta ce komai ba. Ya ɗiba abincin a cokali ya kai mata baki ta kau da kanta. Ya tsira mata ido bai ce komai ba, ta juyo tana kallon shi. Ya murmushi ya ce, ki yi haƙuri ba zan ƙara ba ƙanwata. Ya sake kai mata abincin baki, ta buɗe bakin a hankali ya zuba mata. A hankali ta ji ya ce, Anisa, wani aiki babban naku yake yi yanzu? Ta ɗan yi shiru na wani lokaci sannan ta ce, ɗan siyasa ne. Ya gyaɗa kai ya ce, to ya yi kyau, ya sharabanki da shi. Ta sunkuyar da kai bata sake cewa komai ba har sai da ya maimaita mata tambayar. Sannan ta ba shi labarin abin da ya zo ya yi musu ranar da daddare tana kuka. Babu abin da Yusuf ya yi masa da abin da Yusuf ya yi mishi daga ƙarshe. Haidar ya yi murmushi ya ce, to meye abin kuka Anisa? Ki kwantar da hankalinki kawai, ba na son kina sa ma kanki damuwa. Ya ciro hanki yana goge mata hawayen idonta. Yana kallon cikin idon nata, ita ma kallon nashi take. Daidai nan aka buɗe ƙofar falon aka shigo, ta miƙe a tsorace ta ce, na shiga uku. Pretty ce ta shigo gidan ta tsaya a bakin ƙofar tana kallon su ba tare da ta ce komai ba. Anisa ta juya da sauri cikin tashin hankali za ta bar wajen. Sai maimaita na shiga uku take yi. Haidar ya saurin riƙo ta ta buge masa hannu tare da fashewa da kuka. Ni ka rabu da ni don Allah. Ya ƙi sakinta sai ma zaunar da ita da ya yi. Ya juya yana kallon Pretty da lokacin ke tsaye tana kallon su ya ce, come on Zainab, zo mu ci abinci. Ta ƙaraso falon ta ajiye jakarta kan kujera ta zauna kan kafet ta ce, wash yaya. Wallahi na gaji da yawa, akwai rana. Ya miƙa mata cokali ya ce, me yasa kika dawo da wuri? Ta ce, kawai dai na gaji da zaman gidan ne. Haidar ya juya yana kallon Anisa da har lokacin yana riƙe da hannunta don kar ta tashi. Ya ce, ƙanwata, kukan me kike kuma? Ta shiru ba ta ce komai ba sai faɗuwa da gabanta yake yi tana kallon Pretty a tsorace. Pretty ta fara cin abincinta tana ba yayan nata labarin ƙawarta da ta je wajenta. Shi kuwa hankalinsa na kan Anisa da ta ƙi sakewa. Ya dubi Pretty da ke cin abincinta ya ce, je ki sa key a ƙofa. Pretty ta je ta sa key ta dawo, ganin Anisa ta ƙi karɓar abincin da yake bata. Ya sa ya bata spoon ɗin ta ci da kanta, nan ma ta ƙi. Pretty ta ce, ƙila ba ta son ta ci da kai ne yaya, ka zuba mata nata daban. Yayin da Pretty ta ce ya tura mata gabanta ya haɗe rai ya ce, oya maza ki ci. Idan ba so kike na yi fushi ba. Ta ɗago kai a hankali tana kallon Pretty. Pretty ta sakar mata murmushi, ita ma ta ɗan yi murmushi sannan ta fara cin abincin a hankali. Haka suka dinga cin abincin, Pretty na ba su labari har suka gama. Sannan ta tattare kwanukan. Ta kai kicin ta dawo suka ci gaba da hira. Tun Anisa na yi musu shiru har ita ma ta sake suka dinga yin surutun tare. Pretty ta kalle ta ta ce, yauwa Wai me kike shafawa a lips ɗinki ne kullum sai na ga sun yi pink? Anisa ta yi murmushi ta ce, ni ba na sa komai. Haidar ya yi murmushi ya ce, ke ma kina son naki ya zama irin nata ne? Firiti ta yi dariya ta ce, eh yayana. Ya ce, to zan ce ta san miki. Yanzu dai ki je ki wanke plate ɗin da muka ci abinci ki dawo. Anisa ta ce, a'a zan wanke. Ya riƙo hannunta ya ce, a'a bata ta wanke su. Ke da baki da lafiya magani za ki sha yanzu ma. Firiti ta ce ba ta da lafiya ne? Ya ce eh. Ta ce Allah ya sauwaƙe. Sannan ta kwashi kwanukan ta yi kicin da su ta wanke. Ya lallaɓa ta ya ba ta maganin ta sha da ƙyar. Sannan ta ce masa za ta je ta yi musu gugan kayansu. Ya harare ta ya ce ba za ki yi ba. Ganin ya ƙi barin ta ne shi ya sa ta haƙura ta tsira masa ido kawai tana kallon shi. Ya hura mata iska a ido ya ce wannan kallon haka? Ta ɓoye fuskarta tana murmushi. Firiti ta dawo falon bayan ta gama wanke-wanken ta ce yayana na gama. Ya ce yauwa ƙanwata. Ta zauna suka ci gaba da hirarsu kamar da can sun saba da Anisa. Buɗewar gate ɗin da suka ji ya sa Anisa ta miƙe tsaye da sauri. Firiti ma ta tashi da sauri ta hanyar ƙofa don leƙawa ta ga ko waye. Ta dawo da sauri ta ce yaya mom ce da su Mina. Anisa ta fusge hannunta daga riƙon da ya mata ta ce na shiga uku, don Allah ka sake min hannu. Ya ce ba za fa ki ƙara yin aiki a gidan nan ba yau. Gwara kawai ki tafi gida in haka ne. Ta marairaice masa ta ce lokacin tafiya ta bai yi ba, don Allah ka rabu da ni. Guga zan je na yi musu. Ya fusgo ta ya hanyar stairs da ita yana tana masa magiya ya ƙyale ta. Suna hawa sama ya buɗe bedroom ɗinsa ya jefa ta ciki ya ce kar ki kuskura ki fito. Gwara kawai ki yi barci har lokacin tafiyar taki ya yi. Ya ciro makulli ya kulle ɗakin ta waje sannan ya sauko downstairs. Firiti ta ruga ta buɗe musu ƙofa. Mina ta ce ina wannan shegiyar yarinyar ta zo ta yi serving ɗin mutane, yunwa nake ji. Hajiya ma ta zauna tana tambaya Haidar har ya dawo ya ce eh, sannan ya gaida ta. Ta amsa tana cewa Firiti na kin ci abinci? Firiti ta ce eh na ci. A fusace Hajiya ta ce wai ina gantalalliyar yarinyar nan ne? Bata ji shigowarmu ba ne? Haidar ya ce tana sama na sa ta guga ne. Cikin gadara Mina ta ce ni ta yi min gugan nawa ne Firiti? Firiti ta ce na yaya take yi. Mina ta ji ɓacin rai take. Ba ni na fara sa ta ba za ta bar min kayana don rainin wayo. Haidar ya mata wani irin kallo ya ce idan ba ki yi hankali ba yau sai na faffasa miki baki a gidan nan. Kuma za ki gani. Mina ta harare shi ta ce to kai na ga ba wanki kake ba, kai kayanka idan ba gulma ba yaushe 'yan aiki suka fara maka guga? Sumi ta taɓa baki ta ce ni ma dai haka na gani. Ya miƙe cikin zafin nama ya yo kan Mina da ta fasa ihu a tsorace. Hajiya ta tashi da gudu ta tsaya a gaban shi ta riƙe shi har da durƙusawanta, don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka rabu da su. Aliyu ka ga yara ne ba su san ciwon kansu ba. Sumi dama tuni ta haye sama da gudu. Ya kwafa ya koma ya zauna sai kake jin Mina don ta gama tsorata. Firiti kam sai dariya take. Hajiya ma ta koma ta zauna ta ce to yarinyar nan ta zo ta fara ba mu abinci kafin ta ci gaba da gugar da take mana. Aliyu wallahi yunwa duk muke ji. Mina ta ce ni ma haka dai na gani. Ya ce a'a, kafin ta bar gidan nan yau duk sai ta gama min gugar kayana. Idan ma za ku je ku zuba abincinku ku je ku zuba tunda dai ku ba kutare ba ne. Ya faɗa hakan yana kallon Mina. Mina kam taɓa baki ta yi ta hanyar stairs tana cewa wannan jarabar da yawa yake, mutum sai ka ce shaiɗan. Ta ƙarasa ɗakinta da gudu ta kullo ƙofar.
Hajiya ta ce, "Ka dinga haƙuri da ƙannenka Aliyu, yara ne ba su san abin da suke ba, sai dai ana yi musu uzuri." Ya miƙe tsaye ya ce, "A'a, jarirai ne, yau ma aka haifo su ƙarewarta. Amma wallahi idan na cafki mutum a gidan nan." Kawai ya yi kwafa ya yi hanyar dining ya ce, "Hajiya, duk ke kike shagwaɓa su. Shi ya sa gaba ɗaya nan gaba za ki yi nadamar wannan abin da kike yi wa yaran nan." Hajiya ta yi kwafa kawai ta ce, "Ai Allah ma ba zai sa ka cafke su ɗin ba." Ita da kanta ta miƙe ta je ta zuzzuba musu abinci. Sannan ta aiki Firiti ta je ta kira mata su su zo su ci. Ba kunya suka sauko kuwa suka zauna da rasuwar uwar tasu a tsakiyar kafet. Tunda oga kwata-kwata ya je kan dining ɗin ya zauna. Suna gama cin abincin ne suka zauna suna ta kallo, Sumi kuma tana yi musu hira. Haidar da Firiti dai suna kan dining suna kallo a wayar shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Anisa. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.